Assalamu alaikum masu sauraro, sunana Maryam Salisu Mai Dala. Barkanmu da sake shigowa wannan YouTube channel tamu mai suna Maryam Mai Dala TV. Kar ku manta da danna mana subscribe da kuma ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Idan masu sauraro ba su manta ba, mun tsaya ne a wajen da Samir wayar Samir cikin wayar Samir 'yan sanda suka nemi Dadi cewa ya zo teaching hospital da gaggawa, an tsinci Samir cikin ƙaramar Picanto baƙa mai ɗauke da TR magarya ya yi hatsari. To nan ne muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Sai da Dadi ya yi da gaske sannan Mami ta haƙura da bin su. Su Tina kuwa su suka ruɗe gidan, suka ƙara ruɗe gidan. Alhaji Tajuddin ya isa asibitin tare da securities ɗinsa, yayin da 'yan sanda suke tare da shi har cikin ɗakin da aka kwantar da Samir emergency. Ya ƙarasa kan gado, Samir ɗin ne kwance babu ko riga a jikinsa da oxygen a hancinsa, abin taimakawa numfashi, sai bandeji da ke ɗaure a tsakankanin kafaɗarsa da hannunsa, sai kansa a ɗaure shi ma da bandeji, har kuma yau kamar jinin da ke zuba wajen kan bai daina ba. Dadi ya rintsa ido ya sake buɗewa, Samir ɗin nasa ya sake gani cikin wannan hali, ya juyo yana tambayar likitan da ya karɓe shi. Likita ya yi masa bayani yayin da yadda abin ya yake. Samir ya bugu sosai, ya karye a kafaɗarsa sakamakon ƙoƙarin fitowa da ya yi daga motar bayan ya buɗe ƙofar lokacin da abin ya faru kenan. Sai ciwuka da ke kansa, kafaɗarsa, sai kuma buguwa da ƙirjinsa ya yi har ya janyo matsalar fitar numfashinsa. Dadi ya sake zubewa sosai a gefen Samir, har yau bai san inda yake ba. Dadi ya ce Samir ya karye, ya sake rufe ido yana karanto addu'ar samun nutsuwa, ya miƙe ya fito, 'yan sanda suka biyo shi ana ƙara yi masa bayanin yadda al'amarin ya faru. A ranar Dadi ya sa aka shirya musu biza za su fita Germany, domin can ne da kaɗai Dadi yake ganin za su fi duba masa Samir da karayar da aka ce ya yi. Har daren ranar yana tare da Samir bai farfaɗo ba. Mami ma ta kasa haƙuri sai da ta ƙaraso asibitin, ta sa aka tuƙo ta zuwa asibitin. Sanin idan sun fitan ne damuwa za ta sa Mami ta kasa nutsuwa. Hakan ya sa Dadi ya sa aka shirya bizar har da ita. Washegarin ranar da ƙarfe 7 na safe jirgin su ya bar Najeriya, yayin da aka bar su Tina da gida. Bayan shigowar Baba Habu da ta ji yana yi wa innarsu bayanin zuwan Samir da maganar da suka tsaya kan gobe za a maida musu da komai nasu na aurensu. To har zuwa yanzu bayan kamar awa ɗaya idon ta biyu hakan nan, duk da tana kwancen bata wani cikakken motsi tun faruwar abin har zuwa yanzu, ta kasa raba kanta da dogon tunani. Komai akan idonta da kunnenta suka fara aka yi aka gama, don haka duk wani tashin hankali da iyayenta suka shiga sai dai ta ba wani labari. Abin da ya ƙi wucewa mata a rai ko da da saƙon ɗaya shine zubar hawayen inna a dalilin aurenta, wanda tun da Allah ya halicce ta bata taɓa ganin haka ba. Ta yarda idan tashin hankali ya yawa hawaye ma baya zuwa, don haka ta gwammace da ma kukan ta yi da abin da yake damunta. Ita dama can tun zuwan Samir gurinta ta gane wani karan tsaye ne na rayuwarta. Duk wannan masifaffen yawan tunane-tunanen da take yi bai hana bacci lallaɓowa idonta ba, ya fige ta na mintuna 3. Wata mummunar faɗuwar gaba ce ta tashe ta, ta miƙe zaune ta dafa ƙirjinta, amma duk da haka a gabanta ya ci gaba da faɗuwa. A hankali ta dinga karanto inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa aklifni khairin minha. Ta jima tana karantowa sannan ta ɗan samu nutsuwa. Iya tunaninta bata san me yasa gabanta yayi wannan muguwar faɗuwar ba. Hakanan jikinta baya bata wani abin zai faru da ita, tunda babu wanda ta yi wa wani laifi sai dai ko daga Allah. Hakanan ya sa ta tashi ta fito a hankali, ta ɗau buta ta yi alwala, ta zo ta shimfiɗa abin sallah ta fara nafila. Duk motsinta akan idon innarta, tana jin tausayin yarinyar, ta sa damuwa sosai a ranta har ramewa ta yi. Ita inna ta sa wa ranta haƙuri, dama sai dai idan baka haifa ba, amma za ka ga abubuwa iri-iri. Ta fi damuwa da al'amarin yarinyar a yanzu, ta lura ta ƙara sanya ƙiyayyar maza a ranta. Dama can ana kukan targaɗe ne, sai kuma ga karaya ta samu. Anti Maryam takan aiko ta je, amma da ta lura idan ta je ɗin tana yi mata zancen Samir sai ta daina zuwa.
Ta aiko, saboda ita yanzu haka kawai sai ta ji ko sunansa ba ta son a ambata a gabanta. Su Baba Habu ba su sami damar zuwa gidan Alhaji Tajuddin Idris ba a washe garin da Samir ɗin ya zo kamar yadda baban ya shaida, sai a kwana 2 saboda zuwan Malam Babba daga Malumfashi. Tun daga gate ɗin gidan abin ya ƙara kwance wasu Malam Babba, a yayin da Baba Habu ya yake ta saƙawa a ransa mai yiwuwa dama can wata yaudara ce aka zo neman 'yarsa. Masu gadin gidan su suka fara tarar su, ko ciki ba a bar su sun leƙa ba bare su hangi cikin irin kalar cikin gidan. Bayan gaisuwa Malam Babba ya bayanin sun zo su ga mai gidan ne, to amma tun daga irin yanayin kallon da masu gadi suka yi musu, jin cewa mai gaba ɗaya da suka zo da kansu gani, suka sha jinin jikinsu. Babu wani cikakken bayani da suka yi musu su masu gadin suka yi musu. Ɗaya kaɗa kai kawai yayi ya ce, "To ka jira za ku gan shi." Sannan ya shige wasu ya rufo ƙofar da ke haɗe jikin gate ɗin. Ɗayan ne ya ɗan yi musu bayani ya ce, "Gaskiya zan sanar da ku ba a zuwa ganin mai gidan nan kai tsaye sai tare da wata shaida, ko da shaidar ma sai an yi waya an sanar da mu, in ya so idan kun zo sai mu sanar ciki cewa kun zo. A halin yanzu ma da ake ciki mai gidan baya ƙasar, saboda haka da Allah ku yi haƙuri ku canja wani ɓangaren." Su Malam Babba suka yi godiya suka bar shi, kowanne zuciyarsa da abin da yake sakawa. Magana dai yadda aka barta, babu mai sake takawa gidan ko ba daɗe, sai dai an san za su ai an san za su zo nema, sai dai idan shirin aka ji yayi yawa, abin da Malam Babba ya yanke kenan. To shi ma dai Alhaji Aminu a dawar da yayi ya riske yadda al'amarin yayi, ya yi mamaki sosai. Shi kam cewa yayi kada a sake a biye wani al'amari na mata, kawai a jira daga uban yaron, don ko ba daɗe zai waiwaye su. Likitoci sun rufu akan Samir tun saukarsa a Germany. Hankalin Dadi na matuƙar tashi idan ya kalli Samir da halin da yake ciki. Shi kaɗai Allah ya bashi ɗa namiji, amma ya fanshe musu abin da maza biyar za su yi mishi. Allah ya albarkace shi da tarin dukiya da shi kanshi bai san zai iyakance ta ba, wanda aƙalla idan yana da ɗiyoyi maza 20 to kowanne da ɓangaren da zai kama. Yana sane da zagon ƙasan ɗin da wasu suke yi masa, amma sai yayi kamar bai sani ba, domin dai fuskarsa ce kaɗai akan abin, sai kuma 'yan uwa haka waɗanda ba na jiki ba sosai. Sai kuma a yanzu da Allah ya taso masa da Samir ɗin, ko kaɗan ba tsarinsa ba ne ya ɗora mace akan wani sha'anin dukiya, burinsa ya ba su ilimi ya aurar da su. Don haka ko a daren da aka yi wa Samir ɗin aiki a kafaɗarsa, ko kaɗan Alhaji Tajuddin bai runtsa ba. Neman tsarkakakken guri ya yi nafila raka'a biyu ga yadda take. Sallah raka'a biyu, a cikin niyyar sallar mutum ya ce nawaitul nafilatul istijaba. Cikin kowace raka'a Fatiha da kowace sura. Idan an idar sai a karanta salatin Annabi 10, istighfar 11, ya hayyu ya qayyum 11, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin 11. Idan ka gama sai ka karanta suratul kahfi har ƙarshen ta, yasin da izawaka su ma har ƙarshen su. Sai ka faɗi buƙatarka a gurin Allah. Ubangiji ya riƙe alƙawarin babu wani bawa da zai roƙe shi face sai ya amsa masa da izininsa. Ba zai tashi daga gurin ba sai ya amsa masa kowace irin buƙata ce da yake nema. Idan da daddare aka yi, da safen sai a samu abin da komai ƙanƙantarsa a yi sadaka. Allah Ubangiji ka sa mu dace. Sai da aka fara kiraye-kirayen sallah ta asubahi sannan Dadi ya tashi sako wata alwalar, bai gushe ba har bayan sallar safiya yana roƙon Allah ya tada masa da ɗan nasa tilo guda ɗaya da yake tsaye a ransa, ya ba shi lafiya kamar da. To dama dai Dadi ba daga nan ba gurin irin hakan. Kwana da yini sannan Samir ya farfaɗo cikin sa'a da nasarar aiki, ya dawo hankalinsa da natsuwarsa. Daga uwar har uban suna tare da shi. A ranar Samir yana kallon su suna ta tattalinsa sosai da sosai. Abubuwa suka dinka masa yawo tamkar a mafarki. Cikin kwanaki 3 jikin Samir ya fara kyau sosai, wanda har Dadi da kansa ya amincewa haka. Saboda haka ya shirya komawa Najeriya ya bar Mami a gurinsa, domin ayyuka da dama sun tsaya, babu shi babu Samir. Ranar satin Samir ɗaya Dadi ya baro Germany bayan ya sakar musu kuɗi sosai ta ko'ina, hatta likitocin kowa ya san da zaman Samir a asibitin. Kwanan Dadi 2 da tafiya su Tina suka biyo jirgi, dukkansu suka zo ganin Samir.
Amma kwanansu 3 suka juya, amma banda Kamila tana tare da Mami. Samir na da sati 2 jikinsa yayi kyau sosai, illa dai har yanzu baya jin sa daidai kamar da, musamman ƙirjinsa saboda buguwa da yayi, amma karayar kafaɗarsa ita ma ana sa ran kwancewa a kwanakin. Asibitin dai da yake ciki ba sa buƙatar ɗan jinya, don haka Mami da Kamila da suke tare da shi ɗin sai an ba da izinin shigar su. Don haka kowane dare Samir bai ya iya wani rintsawa, ta ko ina in ya juya Samiha tana tare da shi. A hankali yake tunano maganar da ta yi masa daren da zai tafi Denmark. Na san za ka yi nasara in Allah ya so. Ya lumshe ido, ta san shi fiye da kanshi kenan, fiye da yadda ya san kansa kenan. Ya tabbatar za ta iya kula da shi da dukkan wasu al'amuran nasa idan sun yi aure. Amma duk da hakan da ya gano Mami bata gane ba, Mami ba ta son Samiha kenan, gabansa ya ƙara faɗuwa kamar kullum. Idan ya tuna hakan yanzu, idan Mami bata sauko ba shikenan ba zai aure ta ba. Ya tuna kalmar ta ta ƙarshe a gare shi da ta ce "I miss you too." To ko dama ta san shi kenan sun rabu ba za su yi aure ba, shi yasa ta faɗi hakan. Da sauri ya jifa da filon da ya rungume har ya faɗa kan abin zuba magunguna yana juya kansa. No, I can't believe this. I can't believe this. Da sauri nurse ɗin ta shigo tana tambayarsa me ya faru da shi. Nan da nan ya natsu ya dawo hayyacinsa. Yawanci idan ya kusa kwana da tunani irin hakan da safen kuma sannan ne idan su Mami sun zo za su same shi yana bacci. To yau idonsa biyu har an samu suna hira da Mami. Kamila na gefensa. A hankali Mami take tambayarsa yadda abin ya faru. Samir ya ɗago ido yana duban Mami, ya fahimci shi take saurare. Sannan ya sunkuyi da kansa, bai ɓoye mata komai ba tun daga yadda suka yi da Baba Habu har zuwa sanda ya shigo mota ya taho gida. Baya cikin nutsuwar hankalinsa saboda tunani, har sanda ya lura daf ɗin katako a gabansa tana yi masa hon. Ya yi ƙoƙarin ɗauke kan motar amma ya makara. Mami ta zuba masa ido har sanda ya gama, sannan shi ma ya jefa mata tambayar tasa. Mami, wai da gaske ba kya son na auri Samiha? Kin ce a aurar da ita ga wani? Gaba ɗaya zuciyar Mami ta gama hautsina a tun labarinsa na farko, tamkar Mami ta manta inda Samir yake. Ta ɗaga hannu tana nuna shi da ɗan yatsa, ta ce, kai Samir, yanzu dama a dalilin ɗiyar waɗannan banzayen mutanen kake so ka halaka kanka? Gaban Samir ya yi mugun faɗuwa, a kunnensa Mami take zagin mahaifin Samiha. Ka tayarwa da kowa hankali, ka sa mutane cikin wani hali, to bari ka ji, muddin ina raye ba za ka auri yarinyar nan ba. Lallai na yarda da Mama Sauda ta ce sun gama da kai. Duk wata jijiya ta jikin Samir sai da ta sage. Ya ƙura wa Mami ido tana magana, idonsa ya fara kaɗawa, yadda yake jin tashin hankalin ya fi ƙarfin a yi masa kuka, sai dai jan idon. A hankali ya zamo da ƙyar daga kan gadon da yake ya zube a gaban Mami. Mai yiwuwa so ya sa Samir ya manta a gaban wa yake. Ya ce, ko ma me za ki yi ma Mami kiman, amma don Allah ki haƙuri ki sanya hannu a aura min Samiha. Wallahi Mami, Samiha ba ta da wani aibi, na sha gwada ta. Mami, tun ban kai haka ba nake roƙon Allah ya sa man son matar da zan aura kaɗai. To tun da na haɗuwata da ita na san ita ce wadda zan yi rayuwa da ita. Mami ta kalle shi sheƙeƙe ta ce, to idan da gaske kai asirin ya ci ka, mu bai ci ba. Idan baka cikin nutsuwarka to ni ina cikin tawa. Kai baka da ido ne, baka lura, baka san abin da ya dace da rayuwarka ba. Mami ta juya kai ta ce, ho Allah. Hakan ya sa Samir ya sake jin wata irin wata cutar ta daɗa shiga jikinsa, ya ƙara wargajewa a nan gaban Mami. Tana lura da shi ranta ya ƙara ɓaci, ta ce, Samir ba cuta ba, ko ma menene sai dai ka yi, amma aure tsakaninka da wannan yarinyar ka sa wa ranka babu shi har abada. Bai sake cewa komai ba, ya kuma daɗa tabbatarwa ya rasa Samiha kenan. Tunda ya koma kan gado ya rufe ido bai sake motsawa ba. Idonsa bai buɗe ba. Idonsa bai sake motsawa ba, bai sake magana ba har sai da mamin ta gama maganganunta na ɓacin rai. To har a washe gari ranar haka yake kwance tamkar mutum mutumi, da ya yi sallah sai ya koma ya kwanta ya rufe ido. Ran Mami ya yi matuƙar ɓaci da Samir ɗin da baya iya mata ko da musu akan duk wani abu da ta yanka masa, amma yau Samir ɗin ya fara canza masa akan wata yarinya can. Yadda yake yi a yanzu ya ƙara ɓata mata rai. Cikin fushi Mami take cewa za ta koma gida ta bar shi in dai kan wannan yarinyar ne Yake haka, to sai dai yayi duk ma abin da zai yi, ita dai ba za ta yarda masa da auren yarinyar ba idan ba wacce ita da kanta da kanta ta amincewa. To masu sauraro, nan za mu tsaya daga cikin littafin Kainuwa wanda Maryam Salisu Mai Dala ta rubuta. Mun